Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, muna neman agajin shi, muna kuma neman rahamar shi da gafarar shi. Muna kuma roƙon shi ya sa aljanna ita ce makoma. A ‘yan uwa, Allah madaukakin sarki yana ba da ni'imomi wa bayin shi yadda ya so. Babu wanda ya kai Allah madaukakin sarki hikima, saboda haka da hikimar shi yake yin abin da yake yi. Duk abin da muka ga Allah madaukakin sarki ya yi, to wannan abin shi ne. Sai dai wataƙila mu ba lallai ba ne mu iya fahimtar hikimar da ke cikin abu. Kuma dama ba a farlanta mana cewa sai mun san hikima abin da Allah madaukakin sarki ya yi mutum ba. Ko abin da Allah madaukakin sarki ya yi dole ne wai sai mun san hikima dalilin da ya sa Allah madaukakin sarki ya yi abin da ya yi. Idan muka yi la'akari, za mu ga cewa al'umma duk inda ka je za ka ga sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda Allah madaukakin sarki ya hore mawa in aka zo maganar dukiya, wasu kuma ba su kai sauran ba. Wannan kaso ne na Allah madaukakin sarki, kuma yana kasawa yadda ya yi. Kuma babu wanda ya isa ya tambaye shi dalilin da ya sa yake haka. Jarrabawa ne, kamar yadda wani malamin da yake faɗa mana ko da yaushe, yake cewa Allah madaukakin sarki cikin hikimar shi za ka ga ya azurta wani domin ya san cewa idan ya kasance baya da arziki zai saba wa Allah madaukakin sarki. Wani kuma sai ka ga Allah madaukakin sarki bai ba shi arzikin ba. In faɗi muku amfani da kalmar da malam yake amfani, sai ka ga Allah ya maida shi matsiyaci. Ba wai dan kawai Allah madaukakin sarki yana so ya maida shi matsiyaci ba ne, a'a, akwai hikima. Wataƙila idan da yana da arziki da ba zai bauta wa Allah madaukakin sarki ba. Don haka sai ka ga Allah ya azurta wasu ya kuma bar wasu babu arziki wanda muke gani a yau. Domin idan an ce arziki abu ne wanda ke da faɗi, yana da faɗin ma'ana, wanda idan muka yi la'akari kusan komai na rayuwa idan ka duba za ka ga arziki ne, lafiya arziki ne, ilimi arziki ne, kwanciyar hankali, zaman lafiya duk arziki ne. Ka fito ka zo masallaci kai sallah arziki ne. Ka samu ka iya tsallaka titi ko ka tuka mota ka je inda za ka je ba tare da ka yi haɗari ba, arziki ne. Saboda haka duk inda muka duba za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yakan azurta mutane da ni'imomi wanda ba mu isa mu kidaya ba. Shi yasa Allah ma ya faɗa mana yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka tashi kidaya ko kididdige ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya muku, ba za ku iya ba. Domin suna nan bila adadi, ba su da adadi. Kullum na kan tambayi ɗalibai misali yanzu idanuwan da muke amfani da su muke kallo muke gani. Wa ya taɓa ba Allah madaukakin sarki wani abu dan gani da yake? Ko kuma rana da ke haska mana, wa ya taɓa biyan kuɗin rana kamar yadda muke biyan kuɗin wuta? Babu. Inda a ce za a biya kuɗin rana kamar misali yadda muke biyan kuɗin wuta, yaya kuke gani? Ji da muke yi ni'ima ce, arziki ce mai girma. To idan da a ce za mu biya kamar yadda muke biyan airtime misali, nawa kake ganin za ka biya daga haihuwarka zuwa yau? Don haka idan muka tashi ƙididdige ni'imomin Allah kamar yadda ya faɗa mana, wallahi ba mu isa ba. Ba su da iyaka, bila adadin, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka tashi ƙididdige ni'imomin Allah madaukakin sarki, ba za ku iya ba. Don haka a matsayin ka na halitta mutum mai hankali, to ka san Allah madaukakin sarki ya maka arziki da bai wasu ba. Bari ma ya yi ka a matsayin ka musulmi mai bautan Allah madaukakin sarki. To ya maka arziki mai girma. Kuma ya sa a cikin al'ummar annabi da ya kowane annabi. Wanda har wasu annabawan suna ma da ma su ma a ce su cikin magoya bayan shi wannan annabi. To Allah madaukakin sarki ya azurta mu. Sai dai wataƙila mu ba lallai ba ne mu iya gane cewa arziki ne. Amma duk inda ka tsinci kanka a raye kana kuma bautan Allah, to wallahi an maka arzikin da ba a mutu bila adadi.
Akwai magana da ake dangantawa zuwa ga Annabi, ya inganta ko bai inganta ba, amma maganar da ma'ana. Ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, yana godiya ga Allah madaukakin sarki. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Ya Allah, ina maka godiya a bisa ni'imar musulunci da ka. Ko da ita kaɗai ce ni'imar da ya kasance ka, wallahi alhamdulillah. Saboda rayuwar duniya mece ce ta? Wa ma hadhihi al-hayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Rayuwar duniya wasa ne, shiriri ta ne, kamar yadda sai na ake ke faɗa, mafarki ce. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Allah ya ce rayuwar lahira ita ce rayuwa ta ƙwarai. Law kanu ya'lamun, wannan inda sun sani. To a matsayin ka na musulmi ana so ka riƙa tuna irin wannan abubuwa. Shi sa Manzo sallallahu alaihi wasallam kamar a wancan godiya yake, na gode ma Allah a bisa ni'imar musulunci da ya ko da ita kaɗai ce ni'imar ne. Saboda ya san idan ya mutu a musulmi, wallahi ya mutu ya tsira. Dan rayuwar duniya shekara nawa za ka yi, lahira kuma ba ta da iyaka. To dan ka wahala na duniya, kamar shi ma ake kawo kisar ɗaya daga cikin magabata wanda wani da ya zo yake tafiya a daji sai ya gan shi zaki ne ko wani dabba daji ne ya mishi daji, ba abin da yake, kawai yana jiran mutuwa. Sai ya ga bakin shi na motsi, sai ya matsa kusa, sai ya yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ke ce, ko ba wa Allah godiya Allah ne kake, ga karɓar mutuwa kake ta. Ya ce, ai bai isa godiya Allah ni'imomi da ya ba, yanzu haka da yake raye nake iya motsa baki na, ai ni'ima ce. In gode mishi, ka san irin daɗin da nake samu da godiya? Ba ka sani ba. Saboda haka wannan ita kanta ni'ima ce. Sai ya fahimci cewa lallai wannan ya fahimci rayuwar duniya cewa ba komai ce, rayuwar lahira ita ce rayuwar ƙwarai. Ya kuma yan uwa, a sanadiyyar haka ne Allah madaukakin sarki da manzon shi, idan muka duba ayoyi da hadisai, suke nuna mana hanyoyi da za mu bi domin gyara lahiyar mu. Hanyoyin kuma ba su da iyaka. Shi ɗan adam idan ka duba, kamar yadda masu hikima suke faɗa, yana da position guda biyu wanda suka yi making nashi wanda za mu iya cewa arzikin shi. Na ɗaya rayuwar shi, sannan na biyu abin da ya mallaka na duniya. Duk faɗi da tashi da ake yi a kan waɗannan abubuwa biyu ne. Ba ka so ka mutu, sannan ba ka so abin da ka tara ko kake da shi na duniya ka ga ya ƙare, ka zo ka tagayyara, ka shiga cikin rayuwar kunci ko wahala. To Allah madaukakin sarki ya san da wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya san muhimmancin waɗannan abubuwa. Shi yasa za ku ga duk jarabawa da za a yi mana a duniya, za ku ga waɗannan abubuwa biyu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin suratul Baqara. Yake cewa wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, ya ce wa bashshir as-sabirin. Yace tabbas lallai za mu jarabce ku. Za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawf, na tsoro ne, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sannan za mu jarabce ku a dukiyanku, a rayuwarku da kuma amfanin gonarku. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, amma kai albishir ga masu haƙuri. Su ne suwa? Alladina idza asabatuhum, su ne waɗanda idan masifa ta same su, wani abu ya taɓa rayuwarsu, ko lafiyarsu kenan ko kuma dukiyarsu, sai su ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma zuwa gare shi. Ya ku yan uwa, muna yawaita ambaton wannan kalmomi, amma mun taɓa tsayawa mun yi zurfin tunani a bisa ma'anar abin da muke faɗa? Wato idan ka ce inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi za ku koma. Kana nufin cewa da kai da rayuwar taka da dukiyar da fitinar da ta same ka duk daga wajen Allah suke. Wa inna ilaihi raji'un, sannan rayuwar tawa, dukiyar da nake alfahari kuma ba ni so ta gushe, da duk abin da ya same ni, duk daga wajen Allah ne kuma zuwa gare shi za a koma. Akwai wata rana muna magana da ɗalibai, sai yake kawo musu wani misali, sai na kawo aya. Sai na kawo misali da Matsala da aka samu na corona. Allah maɗaukakin sarki ya jarabci duniya da wannan annoba ta corona, wanda mutane da yawa sun rasa rayuwarsu. Mutanen da wataƙila aka ce za a kidaya, Allah kaɗai san yawan su, duk da dai muna ganin abin da suke nuna mana a talabijin ko misali. Amma dai akwai adadi da yawa wanda suka rasa rayuwarsu. To sai nake tambaya, nake ce yanzu waɗanda suka riga suka mutu a sanadiyar wannan annoba, a kabarinsu annoba tana damun su? Amsar ita ce ba su ba ta damun su. Kun san me ke nuna wannan? Su sun tafi sun bar annoba. Sun tafi sun bar duniya da annoba. Amma a kabari ba magana annoba. To matsalar ɗayan biyu ne, ko matsalar ta tafi ta barka fitinar kenan, ko kuma kai ka tafi ka bar fitinar. Amma duk in sun tafi ina za a koma? Wajen Allah Maɗaukakin sarki. To idan ka ce inna lillahi, daga Allah nake, da ni da duk abin da ya same ni, duk daga Allah nake, ka danganta al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka nuna tawakkali zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To duk wanda kuma ya yi tawakkali zuwa ga Allah ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya yi tawakkali zuwa ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya riga da zai taimaki lamarin shi. To shi ne wa inna lillahi, ka yi tawakkali zuwa ga Allah, da ni da duk abin da ya same ni, duk daga Allah ne. Saboda haka Allah ya san hikimar da ke cikin abin da ya jarabce ni shi. Wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi za mu koma. Da ni da fitina duniya shekara nawa zan yi? To ba gwamma dogara ga Allah Maɗaukakin sarki ba in ya haɗu. Shi yasa Allah ya faɗa mana wa bashir sabirin. Albishir ga masu haƙuri. Waɗanda idan fitina ta same su su ce daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Saboda ka san in ka koma wannan haƙurin da ka yi, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba ka lada wanda ba ka iya kamantawa. To ya ku uwa, na yi shimfiɗa daga farko nake magana cewa akwai waɗansu wanda za ka ga Allah ya hore musu arziki na abin hannu, wato misali dukiya. Wasu kuma a the same society za ka ga ba su da abin hannu. To Allah Maɗaukakin sarki, in muka duba farkon suratul Baqara da wasu ayoyi ma da yawa, yake faɗa mana siffar waɗanda suke imani. Sai ce mana ɗaya daga cikin siffarsu ita ce suna bayarwa daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah sai ce ku bayar daga abin da muka ba ku. A nan Allah ya danganta dukiya zuwa gare shi. Kasancewa ba wai ba ka ba ne ko hikimar ka ta baka dukiya. A'a, hikima ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ya zaɓe ka ne a cikin mutanen da ba ka iya sanin adadin su, kai ya hore maka. A wani wajen ma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mustakhlifina fi, wanda muka kamar wakilta su a kai. Mun ba su wakilcin dukiyar, ba wai nasu ba ne, namu ne. Mun ba su ne a matsayin su wakilce mu wajen amfani da shi yadda ya dace. To Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta bayin shi na ƙwarai da ba da abin da ya hore musu. Shi yasa kuma ka duba hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake rayuwar da ya yi rayuwa ce wacce take abin koyi ga dukkanin halitta, za mu ga inda yake kwaɗaitarwa ga masu dukiya su bayar, wanda shi ma ya ba da sallallahu alaihi wasallam. Hadisai bila adadi. Akwai hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi, muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana da shi da sahabbai, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa, yake cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce da shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah Maɗaukakin sarki, ayyu sadaqati a'zamu ajran? Shin a cikin sadaka da ake bayarwa wacce ce tafi kowace a wajen Allah Maɗaukakin sarki? Kun ga sahabbai kenan. Idan Allah ya hore musu dama suka haɗu da wanda yake da ilimi, suna ƙoƙarin su amfana ne da ilimi. Ba ƙoƙarin musu suke yi da shi ba. Sallallahu alaihi wasallam bayan sai musu annabi Allah. Wannan sahabi Da ya zo sai yake cewa, ya Rasulullahi, ka yi magana kan sadaka iri biyu. To a cikin irin waɗannan sadakoki da kai magana kai, wacce ce ta fi kowace girma na lada a wajen Allah Maɗaukakin Sarki? A nan malamai sai suka ce sadaka da ake magana da shi wannan mutum da yake tambaya ba sadaka da wajibi ne, ba zakka ake magana nan ba. Dan in muka duba cikin Alƙur'ani, Allah ya yi amfani da kalmar sadaka ba zakka. Cikin Suratul Tauba yake magana waɗanda za a ba da zakka, sai yake cewa innama sadaqa. Lallai sadaka wato zakka kenan. To sadaka da ake nufi a wannan hadisi tana magana ne kan sadaka wacce take ba na wajibi ba. Abu Hurairah ya rawaito hadisi. Shi ma san wane ne Abu Hurairah? Abu Hurairah ɗaya ne daga cikin manyan manyan sahabbai wanda yanzu a kamar zan ce daga cikin Orientalist da kuma waɗansu waɗanda suke ganin cewa wai suna da ilimi, suna kawo shubha cikin ƙwaƙwalen musulmi, cikin al'ummar musulmi, kan cewa wai ba a taɓa yin wani mutum mai shi Abu Hurairah ba a duniya. Akwai su, wasu suna ikirarin cewa su ma musulmai ne. To Abu Hurairah ɗaya ne daga cikin manyan manyan sahabbai na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta a hannun ɗaya daga cikin waɗanda suka fara musulunta, a Tufail bin Amr ad-Dawsi, inda ɗan uwansu ne, ɗan garinsu. Shi ne ma shugaban ƙabila, shi Tufail bin Amr. Ya zo ya musulunta tun Annabi yana Makka. To da ya koma sai ya kira mutanen shi akan su musulunta. To daga cikin waɗanda suka musulunta akwai Abu Hurairah, wanda malaman tarihi sun ce sunan shi na farko Abdu Shams, bawan rana. To da Tufail bin Amr ad-Dawsi zai koma Makka, sai Abu Hurairah ya bi Tufail bin Amr. Ya ce zan je ga wannan annabi. To ko da suka je, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shin mene ne sunanka? Sai ya ce Abdu Shams, sunana bawan rana. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ji irin waɗannan sunayen yakan canza wa mutane. Malamai suka kawo wannan kisa suka ce sai ya ce a'a, Abdu Shams ba, sunanka Abdurrahman. Sai ce eh, shi ke da na zauna. To daga nan sai ake kiran shi da suna Abdurrahman. In muka duba za mu ga wasu sun kawo cewa ba Abdurrahman ne, akwai masu cewa Abdullahi, amma maganar ta fi inganci kamar Imam Nawawi shi ma abin da ya fi karkata zuwa ga shi. Yake cewa Abdurrahman sunan shi, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Az-Zahrani daga garin Tihama, ɗan Daus. Ya musulunta lokacin da ya biyo Tufail bin Amr zuwa Makka. To sai ya koma. Bai je Madina ya sake samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai da ya kai shekara 7 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. To ko da ya je ya je a matsayin baƙo, ba ilimi sosai ba na addini. To sai ya kasance cewa ya tafi da mahaifiyar shi, mahaifiyar shi kuma mushrika ce, ba ta musulunta ba. Kullum yana mata nasiha akan ta musulunta, amma ina, ba ta musulunta ba. Ranar zai fita sai yake ce mata, ya mahaifiyata, ina kira ki musulunta don ki samu ki kuɓuta duniya da lahira. Ki bi manzon. To maganganun da ta yi, bai ji daɗin maganganun ba. Ya fashe da kuka, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya je wajen Annabi, sai Annabi yake ce mishi, ya Abu Hurairah, shin me ya faru? Sai yake cewa ai mahaifiyata ce nake so kan addu'a ta musulunta. Dan yau maganganun da ta faɗa min abin ya yi tsanani, shi yasa ba zan sha'awar. Annabi ya yi addu'a kan mahaifiyar Abu Hurairah musulunta. Ko da Abu Hurairah ya koma gida, ya ce na kwankwasa ƙofa, sai na ji alamar tana watsa ruwa kamar ana wanka. Sai ta ce da ni da ka jira. Ce na jira shi sai ta fito sai ta ce shigo. Ko da na shiga, kafin yi magana sai na ji ta musulunta. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Abu Hurairah tsananin jin daɗi sai ya fita yana kuka ya koma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa na zo maka da kukan baƙin ciki, yanzu kuma kukan da na zo da farin ciki. Domin mahaifiyata Allah ya amsa addu'arta, ta musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'a a nan wanda take tabbatar da imanin mutum. Annabi yake cewa Allah ka sa ma Abu Hurairah son annabi shi, sannan ka sa son Abu Hurairah da son mahaifiyar shi a zuciyar duk wani mu'mini. To idan mutum ya ji baya son Abu Hurairah, to lallai imanin shi rauni ne. In har ka ji ba ka son Abu Hurairah, misali waɗanda ke karyata cewa An taɓa yin wani mai suna Abu Hurairah, wanda ya karɓa ya nuna mana cewa imanin su ba ƙarfi, waɗanda suke kira da masu musulmi. To su orientalist za su abin da suke ƙoƙarin sawa a cikin al'ummar musulmi shi su sa shi ba. To Abu Hurairah shi ya rawaito wannan hadisi, kuma kamar yadda na faɗa, ya yi hijira zuwa Madina lokacin da ya shekara 7 bayan hijira. To kuma shekara 3 da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk cikin sahabbai an ce babu wanda ya kai Abu Hurairah yawan hadisai. Rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisai sun haura 5,000. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin sarkin musulmi, Marwan bin Hakam, ya so ya ziyarci Abu Hurairah. Irin tsananin hadda da Abu Hurairah yake da shi. Sai ya gayyace shi ya zo fada. To sai ya sa wani marubuci a baya, aka sa kamar kyalle ko labule, aka katange shi. Shi Abu Hurairah ya ga abu baya, amma a baya akwai wani wanda ke rubutu. Sai ce, ina so ka karanta mun wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya karanta, ya karanta. Shi wancan ɗin yana ji yana rubutawa. Sai bayan shekara ɗaya, sai Marwan bin Hakam ya sake gayyata Abu Hurairah, ka zo da Allah. Ya zo ya ce, ina so ka maimaita min hadisan da ka karanta da ni shekara ɗaya da ya. Abu Hurairah ya sake karantawa, shi wancan yana baya da rubutawa. Ba kuskure ko ɗaya. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa wata rana muna zaune a masallaci, muna tattaunawa da ni da Abu Hurairah da wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi. Ko da ya zo sai muka yi shiru muna zaune, sai Annabi ya ce, magana da kuke? Sai ce, a'a, muna tattaunawa ne kan ilimi na addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya amfana da ku abin da kuke a neman ilimi na addinin musulunci. Sai ce kowa ya addu'a cikin ku. Sai dukkanin su suka yi addu'o'insu, sai Annabi ya ce amin. Sai ce, kai ma Abu Hurairah kai addu'a. Sai Abu Hurairah ya yi addu'a, ya ce ina so ka roƙa ma Allah Maɗaukakin sarki ya bani ilimi, sannan kuma ya bani ƙarfin haka. Annabi ya yi addu'a sai ya ce amin. Sai sauran suka ce su ma suna so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwan ku ɗan Daus ya dawo. To malamai suka ce ɗaya daga cikin dalilai kenan da ya sa Abu Hurairah duk abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take ya haddace. Shi yasa har wani lokaci wasu sahabban ma suke ganin cewa yana yawan rubuta hadisi. Ba a zama na hadisi ba tare da kaji suna Abu Hurairah. Ba zai yi, yana wahala. Sai dai za a tafi da akan hadisi ɗaya wanda ba shi ya rawaito ba. In ko za a ba da references wajen narrations, dole sai ka ga hadisin Abu Hurairah. To shi ya rawaito hadisin nan. Yake cewa suna zaune ne wata rana, sai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye shi yake cewa, shin cikin sadakoki da ake yi a duniya ba na farilla, wacce ce ta fi kowace lada a wajen Allah sarki? Bari mu ji amsar da Annabi ya bayar. Sai wani kila mu gwada da yake nashi irin rayuwar da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ta sadaka ita ce sadakar da za ka bayar wa anta sahihu, a lokacin da kake cikin ƙoshin lafiya, shahihun, sannan kana matuƙar rowa, jin rowa a cikin zuciyarka. Takhshal faqra, kana jin tsoron ka zama fakiri, ka rasa dukiya, ko ka zama talaka kenan ko matsiyaci. Wa ta'mulu ghina, sannan a lokacin kana tunanin ƙarin dukiya mai tsananin yawa. Sai ya ce wala tumhil, sannan kada ka jinkirta hatta idza balagatil hulqum, har sai ka zo dab da mutuwa, wanda sai ka zo ka kana cewa li fulanin kaza, ba wani kaza, wa li fulanin kaza, ba wani kaza. Sai Annabi ya ce wa kana li fulanin fulanin, wannan tun asalin ka ba dukiyar nan su ci har da ka zama musu. Ya ku yan uwa, bari mu koma. Annabi ya ce sadakar da ta fi kowace girman lada a wajen Allah ita ce sadakar da za ka bayar lokacin da kake sahihu, kana cikin ƙoshin lafiya, kana jin cewa Allah ya baka ƙarfi, Allah ya baka lafiya kai wanda wani da suke kwance ba lafiya. Kana lafiyar jin daɗin rayuwa. Shahihu, kana kuma jin rowar ka cire abin da kake da. Takhshal faqra, kana tsoron talauci. Wa ta'mulu bil ghina, sannan kana tunanin tarin dukiya ka zama mai kuɗi.
Ya ku ƴan uwa, cikin 'yan kwanakin nan da muke yanzu misali, da kuma 'yan baya can, an yi wani lokaci wanda samun ɗan abu da za ka sa a aljihu na kuɗi ya zama mai wahala. Amma dai ina da tabbacin cewa da yawa daga cikin mu Allah ya hore mana wasu hanyoyi da muke iya samun ɗan abu da za mu sa a aljihu. Ka je ka bi layin ATM ko misali POS, samun kuɗi ya zama wahala. In ma ka samu, sai ka ga akwai ɗan adadin da za ka iya ɗiba kawai. Ga shi kana da kuɗin, kana gani a rubuce, amma a zahiri ba ka. To ɗan abin da ka samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sadaka da za ka bayar lokacin da kake ganiyar jin lafiya a jikinka. Sannan kana jin yin rowa, ka je ka ɗan ciro misali 20,000 ko dubu san lokacin ake yi wani suka ce maximum mutum zai iya cirewa ko 20,000 ko kuma na kama. To ka ciro a lokacin kana tsoro ɗan ₦500 da za ka cire, kana tunanin ta yaya za a yi ta dawo. Rowa ke. Ballantana a ce ka cire 10,000 ka ba da. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sadaka da za ka bayar a lokacin da kake ƙoshin lafiya, sannan kana tunanin cewa in ka cire za su mutu, rowa kenan. Ya ce to irin wannan sadaka ita ne kowace girman lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Satin da ya gabata muna tare da ɗaya cikin malamai. Ya yi wata tambaya a masallaci gaba ɗaya mu yi shiru. Yake ce sahabbai shi a karatun da ya yi na sahabbai radiyallahu anhu ajma'in, yake cewa a abin da ya karanta na rayuwarsu ya san da cewa inda su ne za su riski irin wannan lokacin, sannan su samu damar da da yawa daga cikin muka samu na dukiyar, wallahi a lokacin za su yi gaggawa su duk abin da suka mallaka babu musu, saboda me? Saboda sun san abin da suke yi. Hankalinsu lahira ce. To amma da yawa daga cikin mu ko muna tunanin cewa a'a, in muka bayar yaushe za mu sake samu. Mun manta cewa wa ke bayarwa? Allah ne ba. Yadda ka samu gobe Allah na iya sake maka mama. Shi yasa an muka duba ayoyin Alƙur'ani da hadisan da dama, sai ka ga suna nuna mana cewa mu bayar kada mu ji tsoron talauci. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo ya musulunta, sai zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya tashi mishi kyauta, sai ya bashi garken awaki. Da mutum ya koma ƙauyen ya ce, wallahi yau na haɗu da wanda ke kyauta, sunan shi Muhammad, baya zuwa da talauci. So da yawa daga cikin mu idan za mu cire abu bayan muna tunanin cewa ba zai yi. Daga cikin lokuta da muke ba da sadaka, idan mun ba da muna tunani ba lallai ba ne ta dawo mana. Amma ba haka ba ne. In muka duba ayoyin Alƙur'ani da hadisai, wallahi za mu ga tabbacin cewa suna da abin da kawai ake buƙata daga wajen mu shine mu samu yaƙini. Shi yasa Allah ya kawo mana ayoyi wanda ke kwaɗaitar da mu kyauta, wanda kuma ke nuna mana illa da abubuwa munana wanda rowa ke kawo. Misali cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Idan ka kira kanka mai imani, to ga kira nan daga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda Allah ya musu yake faɗa, yake cewa idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to billahi alladhi la ilaha illa huwa aka dan dai ne. Ko a umarce ka da abin da zai amfane ka, ko a hane ka daga abin da zai cutar da kai. Saboda haka ka ba da kuɗinka, sannan ka yi aiki da abin da za a To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuke ikirarin cewa kuna da imani, anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku. Kun ji abin da na faɗa a baya. Duk lokacin da Allah zai ce ka ba da daga abin da ya baka daga dukiyar da kake tunanin za ka yi, sai ya nuna maka cewa mallakar dukiyar tashi. Ku ba da daga abin da muka azurta. Yana nuna maka cewa ba kai ka azurta kanka ba, shi ne ya azurta. Ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawman, tun gabanin wata rana ta zo, la bai'un, wanda babu kasuwanci a cikin ta, wala khullatun, sannan babu abota, wala shafa'a, sannan ba shi. Sai Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzaluman bayi. Bari ɗan shiga inda ban da ilimi sosai a kai, ilimin larabci. Idan aka ce kafir, yadda muke magana kafiri kafiri, ainihin tushen magana, in an ce kafiri kamar wanda ke shuka ne ya tono ƙasa na ƙasa ya kifa, shi ne kafirci tun a asali ba. To in an ce mutum kafiri, to ana nufin wanda ya kife ni ba Allah ba sarki, ya yi abin da ya dace. To a nan idan muka ce za mu ɗauki kalmar kafiri mun alaƙanta da ayar, abin da Allah madaukakin sarki yake magana a nan shi ne wanda yake ciyarwa daga cikin abin da Allah ya hore mishi, shi ma ya kafirce wa ni'imar da Allah madaukakin sarki mishi. Amma mun ji gargaɗi da Allah yake cewa ku bayar da abin da muka ba ku tun gabanin wata rana ta zo, ranar da babu kasuwanci a ciki. In ka yi kasuwanci ne da ka samu riba, to ba a kasuwanci da na shi ba. Wala khullata, sannan babu abota, abin nufi babu abokin da zai iya zuwa ya taimake ka. A duniya an ka shiga harkokin na rayuwa, kana iya samun aboki ya zo ya taimake ka. Kana iya samun wani makusanci, ɗan uwa ya zo ya taimake ka. Allah ya amfani da kalmar kulla a nan domin ita ce ganiya ƙarshe na abota. Allah madaukakin sarki yake cewa a inda yake magana a subhanallah, ayar ta shi ne. Allah madaukakin sarki yana magana ne kan irin waɗanda za su yi shi ranar tashin kiyama ko waɗanda za ka iya kasancewa tare da su ranar tashin kiyama. Alhamdulillah. Allah yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin. Allah yake cewa a ranar nan al-akhilla, waɗanda suke abota ta kud da kud, na kud da kud, a ranar abokan gaba za su. Mun san taken da Allah madaukakin sarki ko kuma sunan da Allah madaukakin sarki ya kira Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalil. Duk daga kalmar hulla ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da zan ɗauki wani ya zama khalil a gare ni a duniya, to da sai na Abubakar zan ɗauka. To amma Ubangiji na ya ɗauke ni a matsayin khalil. To hulla aka samu mutum ɗaya ne shi yasa Annabi ya ce inda a ce zan ɗauki wani ya zama khalil a gare ni a duniya, da sai na Abubakar ne. To amma already Allah madaukakin sarki ya riga da ya riƙe a matsayin khalil. Dan haka ina da khalil. Sai dai shi sahabi ne daga cikin manyan sahabbai. To hulla sai Allah ya ce wala hulla, babu abu na kudu, saboda abokin ka ba zai so ya ganka cikin kunci ba, ba zai so ya ganka cikin matsala. Duk yadda za a iya taimaka maka zai yi ƙoƙari ya maka. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa to ba wanda kake tunanin zai iya zuwa ya taimaka a wannan ranar. Sai ce wala shafa'a, sannan babu shi, babu wanda ya sai zo ya cece ka. Mun karanta ai cikin suratul Maryam ko ga wurare da daban-daban Allah madaukakin sarki ke karɓa ceto. Ceton da kawai za a yi ranar tashin alƙiyama sai wanda Allah ya ba su. Annabi zai yi ceto, shi kanshi Allah zai ceto, Qur'ani zai ceto, azumi zai ceto, mala'iku za su ceto, bayan Allah na ƙwarai za su ceto, ma'aikatan Alƙur'ani za su ceto. Annabi ya ceto su hadisai daban-daban waɗanda za su ceto. To amma sai da izinin Allah madaukakin sarki. Duk wanda zai ceto, to Allah da sai yake cewa ku ciyar tun gabanin ranar da ba shi za ta zo. To a nan Allah ya yi ambato, ya yi kira ga waɗanda suke da imani, suke kira cewa su mu'minai ne, yake cewa su ba da daga abin da musu. Wani misali da zan taɓa badawa shi ma, misali yanzu kai ne ka zo ka mallaka min dukiya, malala shi dukiya wanda ban san adadi, sai ka ce ina tunanin zan yi dogon tafiya, ga dukiyar da kai ta ambata su, sannan wane da wane da wane da wane za su zo neman taimako wajen ka, in sun zo ka ba su. Dan murna za ka ji daɗi a ce waɗannan da ka ambata cewa in sun zo ba su sun zo na haɗa su.
Ba za ka ji daɗi ba. To Allah ya mallaka maka dukiya ne, ya ce ka ba. Shi yasa sai na Uthman da wasu tabi'ai suke cewa duk lokacin da suka ga Allah ya ba su damar yin kyauta, to ko ne da wanda suka kyauta suke yi. Saboda ne Allah ne ya umarce su su yi kyauta. To sun yi kyauta, saboda haka ya taimaka musu wajen samun lada. Allah ya ba su ajiyar dukiya, sannan sai ya turo su waɗanda suka zo aka ba su sadaka ko kyauta suka karɓa, a sanadiyar karɓar su, su kuma sun samu lada su da suka karɓa. Wani malami yake cewa shi ba abin da ya mishi daɗi irin ya ga ya yi wa ɗan shi. Ko da ruwa ne yana gaggawa ya bashi ruwa, yana da shi bashi. Saboda me? Saboda Allah ya yi sanadiyar arzikin wannan bawan Allah ta hannun shi. Don haka Allah zai ba shi lada me zan ka shi arzikin shi. Ba ka isa ka hana mutum cin arziki da Allah mai sarki ya ba shi ya mishi ba. To idan Allah ya turo maka wani mabukaci kana kuma da hali, to ana so. Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa mana cikin suratul Baqara, cikin ayan nan cikin suratul Baqara, aya ta 250. A cikin suratul Baqara, kusan ƙarshen ƙarshen sura, 260 da shida ɗaya ne. Allah ya cewa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah a tafarkin Allah, kamar kare habbati, kamar shuka ne da mutum zai yi, ambatat sab'a sanabil, ka shuka ƙwaya ɗaya sai ta fito da kunnuwa guda bakwai. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba, a kowane kunne akwai ‘ya'ya guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce sai ya ninka wanda yake. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne wajen bayarwa kuma masani ne wajen bayarwa. To Allah a nan idan muka duba a waɗancan ayoyi da na kawo misali, Allah cewa ya yi wa anfiqu mimma razaqnakum wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su, ku ciyar daga abin da muka azurta. To amma a nan sai Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. Kun gane bambancin? A nan Allah ya mallaka musu dukiya. Kun san me yasa ya mallaka musu? Saboda sun riga da sun bayar. A lokacin da ba bayar ba, ba dukiyar ba ce. Ba ta ba ce, ba ta. Don fitina na iya zuwa da abu a dukiyar ka rasa, ka gagara cin moriyar dukiyar. Amma da zarar ka cire ka bayar, to wallahi ka yi crediting account da babu na. Shi yasa sai Allah ya mallaka maka. Sai ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, abin nufi sun riga da sun bayar, don haka ta zama mallakarsu. Fi sabilillahi, a tafarkin Allah, kamathali habbatin, misalin wanda ya shuka ne ƙwaya ɗaya. Ambatat sab'a sanabil, takan fitar da kunnuwa guda bakwai. Fi kulli sunbulatin mi'atu habba, kowane kunne da ka gani na da ‘ya'ya ɗari, ka shuka ƙwaya ɗaya ne. Ka ba da misali naira 500. In ka ba da 500, kamar ka yi shuka ƙwaya guda ɗaya na masara misali. Da ta tashi fitowa sai ta fito da kunnuwa bakwai. Mun san kowane masara ko ɗaya za ka ga akwai ‘ya'ya sama da 200. Shi yasa Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yakan ninka wa wanda ya ga dama. Hadisai sun zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana inda yake ninninka wa waɗanda suka bayar. Hadisin Imam Muslim, Imam Nasa'i, Imam Ahmad, duk sun rawaito hadisai daban-daban wanda suke nuni da wani sahabi ya zo ya ba da kyautar raƙumi guda ɗaya. Da ya ba da kyautar raƙumi ɗaya da duk kayan da ke raƙumi ke zuwa da shi ake buƙata. Sai Annabi ya ce ranar tashin alkiyama wannan raƙumin da ka ba da, abin da ka bayar, za a ninka maka su guda 700. To Allah sai ya ce kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yakan ninka wanda ya yi. Sai ya ce wallahu wasi'un alim. Allah kuma mai yalwa ne wajen ba da. Ka ba da kaɗan, kada ka yi tunanin wai kaɗan da za a ba, a'a, za a baka da yawa. Shi yasa Annabi ya gaya mana a wani hadisin Abu Hurairah ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ma min yawmin, babu ranar da za a waye gari, yusbihu ibn Adam, yusbihu ibad, da bayi za su waye gari a shi, illa malakani yanzilan, face mala'iku guda biyu sun sauko.
Ahaduhuma, ɗayan su sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, ka maye gurbin wanda ya bani sadaka. Duk abin da ya bayar, ya Allah, ka maye shi gurbin. Shi kuma Allah ya fi mu yalwa. Allah bai yana arziki da ba mu iya tunani. To in ya tashi maye gurbin, ba da abin da ka bayar ba kaɗai zai maye maka gurbin ba, zai cike maka a duniya, ya albarkaci abin da kake da shi, sannan kuma ya karɓi maka a lahira. Sai Annabi ya ce wa yaqulu al-akhar, shi kuma ɗayan sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, a'ti mumsikan talafa, ya Allah, marowaci, ya Allah, ka jawo mishi asara. Duk wanda yake da abin da zai bayar, ya yi rowa kuma ya san cewa zai iya bayarwa ba tare da kuɗi ba, to ya Allah, ka kawo mishi asara. Kulla yaumin Allah madaukakin sarki yakan aiko mala'iku biyu su da sassafe su yi wannan addu'a. Ya ku ƴan uwa, na yi wannan ɗan takaitaccen bayani akan hadisi ne domin mun kawo waɗansu kwanaki waɗanda suke da muhimmanci a rayuwar musulmi. Su ne kwanakin azumi da muke tunkara. Kuma wallahi ƴan uwa, duk mun san cewa akwai mutane da yawa waɗanda suke mabukata ne. Kuma sau da yawa za ka ga muna da halin taimakawa, amma sai ka ga shaiɗan ya zo ya hana mu taimakawa. To wallahi mu yaƙi zuciyarmu. Mu yaƙi zuciyarmu. Sahabbai, kamar yadda malam yake faɗa, yake ce inda su ne suka fuskanci irin wannan jarabawa ta rayuwa, to duk abin da Allah ya hore musu da gaggawa za su ba da. Malam sai yake tambaya a lokacin, tambayar da ta ba ku da in muka shi ya ce, don Allah a cikin ku nan wane ne ya je ya kwankwasa wa makwabcin shi? Shi lokacin misali Allah ya hore mishi ya samu abu hannu ɗan kuɗin wanda ake wahalar samu, shi ya samu, ya je samu makwabcin shi ya ce, ya da ɗan wani abu da za ku ɗan tafiyar da lamarin gidanka, in ba ka da shi kuma ka samu misali ko da 5,000 ne, ba shi sai ka kashi, waye a cikin dukkan mu shi ko shi. Zan buɗe wani kisa na Abu Musa Ash'ari. Lokacin da ya je mutuwa, ya yi wasici ga ‘ya'yan shi, yake cewa ku zama akan mai gurasa. Sai suka ce mishi, ya abata, ya babanmu, wane ne wannan mai gurasa? Ba mu labarin shi. Sai ya ce, an yi wani malami ne cikin nasara, wanda ya jima yana bautar Allah shekara 70, ba abin da yake face bautar Allah madaukakin sarki. To da shaiɗan ya tashi kama shi, sai ya zo ya sa shi ya auka wa wata mata ya zina da ita. To ko da ya zina da ita nan, na sa kusan mako ɗaya yana zina da ita. Sai kai abin da ya yi ya shi bai koma kan madaukakin sarki. Sai ya tuba, sai ya koma masallaci. Ko da ya je masallaci sai ya tarar da mutane 12 masu bautar Allah, ‘yan uwan shi a masallaci. Sai ya shiga cikin su. Dare na yi, sai wani attajiri ya zo ya yi kyautar gurasa guda 12, abin da ya saba kullum. Ko da ya yi, da yake shi wannan baƙo ne ya zo yana da baki da ba zai shiga shi ba, zai je VIP na manya ne. To shi kuma ya saba da guda 12 ya zo, kuma zo kuma yana raba musu. To shi da yake yana rabawa sai ya samu, na can ƙarshen shi ya samu. To sai ya ga cewa wancan yana jin yunwa ƙwarai da gaske. Sai ya ɗauki gurasa ya samu wacce halaliyar shi ce ya ba shi. Ko da ya ba shi cikin daren, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce shi, ya kamu da ciwon ciki. Ita ta zama sanadiyar mutuwar shi. Ko da ya mutu, sai aka zo za a yi hisabi. Sai Allah madaukakin sarki aka auna ayyukan shi na bauta ne na shekaru 70. Aka ɗauka aka ɗaura a kan sikeli, aka ɗauki zina da ya yi na mako ɗaya ita wannan karuwa, aka ɗaura a sikeli. Sai ga shi wannan zinan ta nauyaya ta ayyukan da ya yi na shekara 70. Allah madaukakin sarki cikin rahamar shi sai ya ce, to wannan daren da ya mutu ya yi kyautar gurasa. Ku ɗauko kyautar gurasa ku aza a ma'aunin ayyukan shi a biyu. Ko da aka ɗauko aka ɗaura a ma'aunin shi ayyuka ne, sai ga shi abin ya zo ya nauyaya ya fi wancan ayyukan shi na biyu. Sanadiyar kuɓutar shi.
Manya-manyan abubuwan da suke tseratar da mutum ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a wancan aya ta cikin Suratul Baqara, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, idan kuna da ikirarin cewa kun yi imani, to ku ciyar daga abin da kuka ba tun gabanin mutuwa ta zo, kamar yadda Annabi ya gaya mana, wala tu'minu hatta idza balagatul hulqum. Kada ku kuskura ku bari har sai kun zo dab da mutuwa, sai ku fara cewa ku ba da kaza ga wani, ku ba da kaza ga wani. A lokacin ba ka da iko, sai ƴaƴanka su ce ko ƴan uwanka su ce ko ku za mu bayar. Wanda ainihi dama ba za su an riga an kasafta. Kai ka yi wahalar samun dukiya, baka ci moriyar ta ba. To tun muna raye, mu yi maza mu ci moriyar dukiyar da Allah ya ba mu ta hanyar investment a lahira, ta hanyar ciyarwa, ta hanyar ba wa mabukata. Tun gabanin mu mutu, mu zo muna sani. So da yawa za ka ga mutum ya mutu, ya bar ƴaƴa da dukiya, amma sai ka ga dukiyar an zo ba kai bai dace da shi ba. Akan samu waɗanda suke aikin kirki, amma sau da yawa akan samu waɗanda suke aikin banza da dukiya. To mu sani ya kuma ba, duk da Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah bai kama laifin mutum, bai ɗaura wa wani laifin wani. To idan ya kasance dukiyar da ka samu ka bari ta zama sanadiyyar sabon Allah, kana iya ba shi. Don haka mu yi maza abin da Allah ya ba mu, mun tunkaro watan azumi, mun san yanayin da mutane suke ciki, mu ba da da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sai ka ga Allah ya albarkaci abin da ya rage mana, sannan kuma mun yi credit account da ba za mu yi da na sani. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana da mu da faɗa, ya yafe mana kurakurai, sannan kuma ya sa mu ita ce makomar. Wannan ne shi subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.